Shine munafukan da da na yanzu. Ma'auni ne ai, munafukan da da na yanzu. Za mu yi muna fitar da fikihun ku gani. Ƙala Urwatu ahadun ruwatul hadis. Urwatu ɗan Zubair kenan ko? Ɗaya daga cikin masu ruwayan hadisin. Waye Urwatu ɗan Zubair? Ɗan Asma'u ne, ‘yar uwan Aisha. Ta ce, ukhbirtu annahu kana yusha'u. In ji Aisha ta ce, an bani labari ya kasance yana yaɗa labari wa yutahaddasu bihi, ko kuma ana yaɗa labarin wannan sharri da aka ma Aisha. Wa yutahaddasu bihi, kuma ana ba da labarinsa, ana yin hirar indahu a gurinsa, fa yuqirruhu, kuma ya tabbatar da ya ce ai haka abun yake. Waye kenan? Shi wanda ya jagoranci ya kirkiri abun. Bayan ya kirkira ya laƙana ma mutane, sannan duk inda ya zauna ya ji ana hiran sai ya saurara ya ji abubuwan da ake faɗa, sai kuma ya tabbatar ya ce ai haka abun yake, don ya ƙara cutarwa. Wa yastami'uhu, sai ya saurara da kyau, wa yastashihi, kuma ya ainihin yaɗa shi. Kun gane yadda abun ya faru? Kamar yadda kuka san 'yan siyasa mu yanzu, na sha ba da misali. Mutum ne yake so ya yi siyasa, amma ba zai fito ya ce ku zaɓe ni na cancanta ba, kuma ba wadda ya ce mishi fito, shi kuma yana son wannan shugabancin. To sai ya zo ya sami malamin nan sai ce kai, shi ya ƙirƙiro fa ƙaryar, sai ce kai wallahi ni wani abu ne yake damuna, na rasa ma inda zan yi. Ce me ya faru? Zai damu na kusa da shi ne. Ce mutane ne sun dame ni, wannan ya ce ya kamata na fito kansila, wannan ya ce a'a ya kamata ni ne in zama ɗan majalisa, ni kuma na ce musu ban dace ba, babu wanda ya gaya mishi. To shikenan sai ka ce ah to ai ya dace irin ku ba ku shiga ba, to wa zai gyara? To ya samu ɗaya. To da ya je gurin na biyu ya ba da labari ya ce haka ma muka yi da suwa ne, sai ya kira sunanka. To ka ji suwa ne, sai ka ce ai ya dace, to ya samu biyu. Da haka shi ya ƙirƙiri abun amma ko kuka yaɗa mishi. Kun fahimci yadda suke? Yawwa. In kai karatun hadisin nan zaka gane mutane sosai, musamman waɗanda suke munafukai. Saboda haka zai saurara ya ainihin ji abin da ake faɗa, sannan ya tabbatar da abun, sannan ya ƙara yaɗa abun. Wa ƙala Urwatu aidan, Urwatu ya sake cewa, ɗaya daga cikin masu ruwayan hadisi ya ce, lam yusamma min alil ifki aidan illa Hassan ibn Sabit wa Mistahu ibn Utata wa Hamnatu bintu Jahsh fin nasi akarina la ilma li bihim gaira annahum usbatun. Sai ce duk matsalan nan da ta faru wajen ba da labarin, ba wanda aka ambaci sunan shi a cikin yaɗa labarin sai Hassanu ɗan Sabit, daga shi sai Mistah, sai Hamna bintu Jahsh. Ya ce a cikin mutane da yawa da ban san yawansu ba, sai dai an ce dai wasu jama'a ne. Kama ƙala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa inna kibara zalika yuqalu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ana cewa shugaban yaɗa wannan labarin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To shi Hassanu bin Sabit, kun ji sunansa ya fito cikin masu yaɗawa ko? Malamai sun ce yana daga cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiyan ta bayyana ya yi bulala masa, ya sa aka yi masa bulala 80 na kazafi. Saboda Hassanu mutumin kirki ne, Mista mutumin kirki ne, kusan ma shi ɗan uwa ne a gidan Abubakar yake, kuma kun san Aisha ‘yar Abubakar ne, inda matsalan take kenan.
Matsala ta same ka, an maka sharri, sai a samu wanda kuma kake ɗaukan nauyinsa a gidanka, kai kake kome, kuma shi yake yaɗa wannan sharri, ya za ka ji? Shi yasa in ka karanta musulunci ko ka karanta tarihi, to ba wani abun da za a yi ya ruɗa ka. Duk abin da za a yi maka, ko a cikin gidanka, ko a makwabtanka, ko a me na makirci, to in dai kana da karatu sosai, ka san tarihi, to za ka san an taɓa yin irin haka. To Mista kuma mutumin kirki ne. Sannan wace ce Hamna bintu Jahsh? Ita ce ‘yar uwan Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh kuma matar Annabi ne, to ‘yar uwan mata Annabi ne. Kun ga labari a cikin gida kenan. Akwai abin da yasa nake muku ‘yar uwan matan Annabi ne, don za ku zo ku yi an yi maganan kishiyoyi, shi yasa aka ambata wannan. To sai ya ce wa'annan guda ukun su an faɗi sunansu, to amma ba a faɗi wasu ba bayansu, sai dai an ce su jama'a ne. Malamai suka ce usba ɗin nan daga mutum 10 zuwa 40 wanda suka yi ta yaɗawa, amma wa shugaban yaɗawa? Abdullahi ibn Ubay. Ƙala Urwatu, Urwatu ya sake cewa kanat Aisha takrahu an yusabba indaha Hassan. Ba ta son, Aisha ba ta son a zagi Hassan a gurinta. Shi Hassanu bin Sabit, malamai suka ce ya yi shekara 60 yana waƙa a jahiliya. Ya musulunta, ya yi shekara 60 yana waƙa a musulunci. To wata matsalan kuma ko? Me hukuncin waƙa a musulunci? Malamai suka ce waƙa a musulunci kamar magana ne. Me hukuncin magana a musulunci? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗi alheri ko ka yi shiru. To in za ka faɗi alheri ka faɗa, ba ka yi laifi ba. In ba alheri za ka faɗa ba, ka yi shiru. To waƙa, idan alheri za ka faɗa, kai waƙa ka faɗi alheri, babu laifi. In ba za ka faɗi alheri cikin waƙa ba, to ka yi shiru. Wannan ƙa'idan farko kenan. Ƙa'ida ta biyu shine waƙa ya kasance babu kiɗa a ciki. Idan an sa kiɗa to haramun ne, ko goge, ko menene, ko ganga, ko kalangu, duk wani abu in dai ya zama akwai kiɗa a ciki a yi waƙa, to ya haramta. Amma waƙa ne haka kawai, shi yasa zaka ga wasu kamar malaman islamiyya suna ƙoƙarin bambanta, sai su ce maka akwai waƙa, akwai waƙe, sai su ce waƙe shi ke da kyau, waƙa ne bai da kyau. Wai don dai ka gane bambancin. Sannan na biyu, wajen magana ɗin idan babu wuce iyaka. Idan akwai wuce iyaka, to shi ma haramun ne. Waƙa, wani yana waƙa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana ji, yana ta yabon manzon Allah, yana ta yabon manzon Allah. Can sai ya ce, fina rasulun ya'lamu ma fil gadi. Sai Annabi ya ce dakata. Ya ce a cikinmu akwai manzo wanda ya san abin da zai faru gobe. Sai Annabi ya ce a'a, ka tsaya a matsayinka, ka bar ni a matsayina. Annabi bai san gaibe ba. To wannan shine ka'ida. To sai nan Urwatu ɗan Zubair sai ya ce Aisha ba ta son a zagi Hassanu ɗan Sabit. Me yasa? Wata ƙulu tana cewa innahu allazi qala, shi fa Hassanun nan shi ya ce fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'un. Hassan bin Sabit yayi wannan waƙan, ya ce da ni da mahaifina da mahaifinsa da duk mutuncinmu, to muna iya ba da shi domin ya zamo tsaro ga mutuncin Annabi Muhammadu. Wato muna iya ba da kominmu da ni da iyayena akan mutuncin Annabi, mu ƙare mutuncin manzon Allah. To wanda yake faɗa haka akan mijinta kuma ta zo, ya zo ya ji ana zagin shi, ta zo ta ji ana zagin shi. Allah ya sa kun gane karatun. An fahimta? Aisha mata Annabi ne. Aisha, shi kuma Hassanu yana cewa da shi da iyayen shi Duk kominsu za su iya bayarwa don su kare mutuncin manzon Allah. To wannan waƙar da nuna ƙaunar manzon Allah da Hassanu yake yi, yasa idan an zagi Aisha, an zo an yi mummunan magana, an yaɗa labarin, Aisha ba ta so. Tunda labarin ai yana cikin gida, ba yanzu an ce Mista yana cikin gidansu ba ne? Kun fahimci maganan? Sai ya ce, sai ƙalat Aisha, Aisha ta ce,